Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da horo na musamman na wuni 3 ga malaman gona da ke faɗin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar nan. Horon dai na da manufar bunƙasa sha'anin noma da kuma samar da abinci a faɗin jihar. Wakilinmu Murtala Bala Gusau na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Shakka babu, malaman gona na taka muhimmiyar rawar gani wajen samar da ci gaba mai ma'ana a ɓangaren aikin gona ta hanyar kasancewa kadarko tsakanin manoma da cibiyoyin bincike da hukumomin gwamnati domin inganta aikin gona da samar da wadataccen abinci. Gwamnatin jihar Zamfara ta hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta shirya horo na wuni ɗaya ga malaman gona da suka fito daga ƙananan hukumomin mulki 14 da ke jihar domin ilmantar da su akan dabarun noma na zamani. Mahalarta horon, waɗanda za a koyar dabarun noma na zamani a lokacin rani da damuna, ana sa ran za su ilmantar da takwarorinsu a ɗaukacin ƙananan hukumomin mulki 14 da ke jihar domin samar da ci gaba mai ma'ana.
Mai daraja gwamna yana nan yana iya ƙoƙari domin ya ga cewa an ƙara inganta harkar noma. Akwai taki yanzu haka da ake ƙoƙarin raba, akwai kayan noma, akwai ire-ire ɗin wanda na tabbata cewa ba za a yi wannan a manta da ma'aikatan ƙananan hukumomi ba.
Wani tasiri wannan horo zai?
Wannan horarwa zai yi tasiri mai yawa. Kaɗan daga ciki shine ma'aikatanmu sun ƙara samun ƙarin ilimi na yadda ake shikka, lokacin da za a shikka, da kuma noman rani da shi na damuna.
Tun kafin a mu ana noma, to amma lokaci na taya da canji yanayi. Akwai canjin yanayi iri-iri, baka san irin shikka da crop ɗin da ka son ka shikka ba. In masara ce, wace iri ka yi ga daidai lokacin ka, daidai wurin ku, mi ai yawan ruwan da kuka samu, mi a ranar da kuka samu, mi a takin da kuke sawa, mi ai wurin da za ku shikka. Waɗanda suna da muhimmanci.
Wasu daga cikin mahalarta horon sun yaba ma gwamnati bisa wannan tunanin.
Man wasu irarruka waɗanda da ban san da su ba. Sannan an kawo mai yadda zan using ɗin maganin heshi yadda nake amfani da shi da. To gaskiya yanzu an gwada min yadda zan yi amfani da shi hiye man aiki hiye da lokacin da nake amfani da shi.
An koya mana abubuwa daban-daban tun daga harkar noman damuna, na rani, yadda za mu amfana da shi sosai, mu ci ribar shi.
Ana sa ran horon zai samar da muhimmin ci gaba a ɓangaren aikin gona domin samar da wadataccen abinci a faɗin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.